Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Ruwan wankin da ta gama tsakar gidan ba abin da ya shafe ta da gudun wajen ya cakule. Kallon Rauda ta yi daga ƙasa har sama, ta taɓe baki ta yi da roban wankin nan cikin rana.
Kar ku manta masu sauraro, kasance da mu a wannan tashar tamu mai albarka, Taskar Makaranci.
Ta yi da roban wankin nan cikin rana ta shigewarta cikin madaidaicin falon gidan. Ajiyar zuciya ta sauke sakamakon jiyo sautin muryar Farisa tana faɗin, "Mama, ga Rauda nan ta dawo fa, don Allah ta ɗora miki girki, ni na gaji da yawa." Takalmanta da ke cirewa kunnenta suka jiyo mata maganganun da suka gama zaunawa a ƙirjinta masu kayar mata da gaba da haddasa mata mugun bugun zuciya. Gashi aman muryar na mama matsowa yake yi tana faɗin, "Wata Raudar yau da ban ci uban ta ba, ban ci mutuncin ta ba, marar mutunci da bata gaji abin alkhairi ba, a ce ana auren a gidan ƙawar taki masu kuɗi, kina babbar ƙawa, ba za ki tsaya ki kawo mana abin arziki ba, za ki dawo min yanzu. Uban me kika zo ɗauka a gidan? Ko dan ni ce banza da bani da mai tausaya min kika dawo ki ci ɗan abin da na ƙurƙurta na ajiye? Ina take munafukar banza da wofi wace babu ta sauka a gidansu ta yi 'ya'ya ta yi yabanya, shegiya wacce ta gaji tsiya." Kai ta sauke ƙasa tana sauke ajiyar zuciya haɗi da ambaton Allah can ƙasan zuciyarta, sannan ta ɗago da sauri tana kallon inda mama ta ja ta tsaya tana ƙare mata kallo da wani matsiyacin kallo. Jiki ba ƙarfi ta ciro envelope ɗin da aka bata, wacce ta amshe ta ne don ta ba mama ko za ta samu ta numfasa cikin salama. Tana rayuwa a gidan nan ne don tana kawo irin gudunmawar da mama ta fi so, wato kuɗi. Ba ruwanta da sanin ta hanyar da za ta dawo mata. Ita dai burinta ta ciro ta miƙo mata. Ba godiya bare na gode, za ta tisa kuɗin da bata ba da abin siyarwar da aka saida aka kawo mata ba, ta irga ta toshe a harshen zaninta ta ɓoye. Dan ba ita ta haife ta ba ne hakan ya dame ta. Wannan ɗin ita ce kaɗai hanyar da Rauda ke iya samun abincin a gidansu, gidan ƙanin mahaifinta wato mariƙinta. Envelope ɗin mama ta buɗe ta duba, ido zazzaro sakamakon kuɗin da ta gani ciki. Ta ɗago tana dubanta ta ce, "Wa'innan ɗin kuɗaɗen duka naki ne? Amma sato su kika yi ko?" Cikin nauyin harshe da zuciya Rauda ta girgiza kai ta ce, "A wajen abincin angwaye aka bamu." Ido maman ta sake kwalalowa tana fannin, "Ikon Allah, shi yasa na ce maku yau ɗin nan ki dage bakin rai bakin fama, ki warto abin da kika samu, kar ki yi sake ko kaɗan a fi ki ci. Ke ce fa aminiyar ta hannun dama, kin ga dalilin auren nan ke ma sai na fara miki ɗan tari tunda an mutu an bar min da wahala, dan ko shi wanda ya ɗauko ya kawo min ya zura min ido, ina ta fama ina faɗuwa ina tashi. Yanzu me ya dawo da ke gidan tunwar haka bayan ba a yi mai kankat ɗin ba, ba a kai amarya ba?" Da ƙyar da ke iya ɗaga idanuwanta, muryar ta arna ta ce, "Kaina ke min ciwo sosai, shi yasa na dawo gida don hayaniyar jama'a ta yi yawa a can." Sai da mama ta yi mata kallon sheƙeƙe kafin ta taɓe baki ta juya tana faɗa, "Kin ga kar ma ki cire takalmi mai dashi, ina da Panadol a nan, bari na baki ki kora da ruwa ki juya. Hayaniya ai dole a yi, in banda ɗorawa kai abu, kai ba kowa ba kowan kowa ba, ka ce ba za a yi maka hayaniya ba. Ki wuce kawai ki koma, don wallahi na tabbata tun da yanzu kika samu waɗannan wanda za ki samu in anjima sai kaina ya kulle wajen irga." Tana faɗi tana nufar ɗakinta, ta ɗauko maganin da ledar ruwa ɗaya ta dawo ta fasa ta miƙa Rauda da ke tsaye har saman kan har jiri take ji kanta yana juyawa. "Sai maza ki juya," ta ce ita mama. Jiki ba ƙarfi ta haɗe maganin cikinta, ko abincin kirki babu a ciki. Ta juya langwai langwai ta nufi ƙofar gidansu. Kunnayenta na jiyo mata maman na faɗin, "Kar fa ta dawo da wuri sai an ƙarƙare komai an gama."
To, wannan ita ce kalar rayuwar da take yi a gidansu. Gidan ƙanin mahaifinta wanda ya je ya ɗauko ta a wajen cousin sister ɗin mahaifiyarta. Tana cancantar daidai ƙarfinta, yana faɗa yana komai yana faɗa mata cewa shine gatanta, shine dolenta, ba ta da wani uba sai shi, ba ta da wani dangi sai shi. Yana raye ba za ta je gidan 'yar uwar 'yar uwa ta rayu ba. Sai dai kash, eh lallai uncle ɗinta mai zuciyar yi ne, amma kuma tasa jarabawar rayuwa shine shaye-shaye. Idan aka ce wata ya kai ƙarshe, daman ba mai neman sa. Gaba ɗayan 'yan kuɗaɗen na aikin yake kwashewa ya je gidan giya ya yi zamansa ba a.
Ba za a kuma ƙara ganinsa ba. Sai ya cinye abin da ya samu ya fara rasa abinci sannan za ka gan shi a gida. Wannan dalilin ya sa matarsa ke tata rayuwarta ita ma yadda ta yi niyya. Eh lallai da neman ta ake ɗora tukunya a gida, amma kuma wani ɓarin ta mai da 'yan riƙonta jarinta. Dan ko a mutu ko a yi rai sai Rauda ta nemo mata kuɗi. Ko da bata ɗora mata kayan sana'ar nemowa ba. Idan bata kawo ba za ta riski wulaƙancin rayuwa ita da yaron uncle ɗin nata wanda mahaifiyarsa ta rasu ta bari mai fama da taɓin hankali. Kusan a gidan Allah ne gatansa, sai ita da ke fama da ragamar hidima da shi ta yau da kullum. Wahalhalunsa kaɗai sun isa su saka ta a wani hali duba da shekarunta da kuma kasancewarta mace. Sai ga wahalar da ta fi kowacce wace ƙiri-ƙiri take gane yaren mariƙiyar tata. In har bata kawo mata ba komai na iya faruwa, ciki har da korarta. Shi yasa take tafiyar da rayuwarta tsakaninta da maza masu son ta ba jin tausayi. In dai ba za ka bata ba dama kai ɗin ba abokin tafiyarta ba ne. Bata taɓa sakawa ranta za ta auri ba, shi yasa take tafiyarta da rayuwarta yadda hali ya ba da. Cikin ƙuduri ta Ubangiji a haka ɗin har yanzu bata bankaɗar da ƙyauren da ake yi mata kallo ba, sai dai ita da kanta ta san da wahala har ta bi iyayenta da ƙannenta ƙiyama ba tare da ta ɓarar da mutuncinta ba. Duba da yadda yanayin ya koma yanzu tsakanin samarin da 'yan matan, ba ni gishiri ne in baka manda. Da wahala ka zauna zance da saurayi ba tare da ya kawo maka lalata ba. A sanyaye ta ƙarasa bakin titi ta tari ɗan sahu ta masa kwatancen gidan su Bara'atu bayan ta saka hannunta a rigar mamanta wajen da ta ɓoye kaɗan daga cikin kuɗin da aka bata don ta samu na cin abinci idan an hana ta, da kuma siya wa yaron wajen uncle ɗinta ta ciyar da shi ko da a ɓoye ne, don yawancin lokuta idan tana cikin punishment har shi shafa take yi, don abincin da ake zuba masa a robar nan blue ta almajirai tsaf ake iya hana masa a ce abincin yayi kaɗan. A lokacin da suka ƙaraso tuni ana cikin gidan ana ta harmar ɗaukar amarya. Wata ta rikice wa mahaifiyarta da tambaya ina Rauda. Mahaifiyarta da kanta ta neme ta ta rasa, har ta shaida mata ga inda ta barta, wato a ɗakinta tana barci. A karo na bakwai kenan Atu ta kuma kiran layin Raudar nan. Ta ci sa'a ta ɗaga kiran tana ƙoƙarin daidaita muryarta. A sanyaye sosai ta ce, "Aminiya ta, yau zan kai Aminiya ɗakinta." Atu ta riƙe hawayenta a hankali ta sake su tana sauke ajiyar zuciya. Ganin Rauda ta ɗaga labulen falon su ta shigo idanuwanta a kanta. Soyayya Allah ne ke haɗawa, zumunci Allah ne ke haɗawa. Atu ta faɗi. Rauda komai na rayuwa kama daga jin daɗin gaban iyaye har zuwa yanayin halitta, don kuwa ba laifi Atu jini ce na Larabawa gaba ɗaya. Amma Allah ya saka mata soyayyar aminiyarta a zuciyarta, kamar yadda Allah ya tankwaso zuciyar Rauda duk irin yadda ta cunkushe ta sanadiyar abin da ke faruwa a ƙasar rayuwarta, ta samu buɗewa Atu take rayuwa da ita tamkar 'yar uwarta ta jini, aminiyarta da zuciya ɗaya. Suna da alƙawarruka a tsakaninsu masu girman gaske, haka kuma suna iya yin su don ganin zumuncinsu ya haifa masa abu mai alkhairi duniya da kiyama. A hankali ta zauna dab da ita a sanyaye sosai Atu ta ɗora kanta da ya sha sarƙar nan ta Larabawa saman gashinta wanda ya sha turare da naɗin lafaya a gefen kafaɗar Rauda. Ƙasa-ƙasa ta ce, "Kin san ƙafarki ƙafata? Ba zan taɓa yarda na je na barki ba." Murmushi Rauda ta yi wanda ya ratsa har zuciyarta. A sanyayyen ita ma ta ce, "Kin san ba a taɓa yin haka ba, kar ma ki rakito mana rikicin da ba shi da amfani." Ɗagowa Atu ta yi tana kallon ta ce, "Kar mu yi haka da ke. Na sha faɗa miki in dai ba mu yi aure tare ba, idan na riga ki sai dai ki tare a gidana, ni ma haka ko?" Rauda ta ɗan ƙwalalo ido ƙasa ƙasa ta ce, "Ba na son iskanci fa." Atu ta haɗe fuska ta ce, "Ni shi na fi so. Me za ki yi a gidan can? Ba na son ki a can." A hankali Rauda ta ɗan zuba mata ido, sai kuma ta yi gaggawar kawar da tunaninta, domin da farko ta so ta sanar mata abin da ya faru yau ɗin ma, don a duniya Atu ce kaɗai halittar take tardowa da zafi-zafi ta sanarwa damuwarta. Sai dai yau ba ranar ɗaga hankali ba ne, sai kawai ta wayance ta miƙe tana faɗin, "Ba da lokacin shirme irin na Atu, bari in idasa har haɗa miki ko matsanki don mun kore ki fa, ba kuma za mu sake karɓar shirgin ki ba, 'yan mata." Ita dai Atu wata salama ta samu a zuciyarta, duk da yanzu suka gama Hawa sama da faɗuwa da ƙanwar mahaifiyarta akan Rauda. Ta nuna wa mahaifiyarta ba ta son kusancin Atun da Rauda. Wai yanzu duniya ta lalace, yaushe rabon duniya da ƙawance har ta karɓe tarin surutun da Atu ta warware Rauda za ta ba ta ce ba za ta bata ba. Duniya ta lalace, ta daina tausayin ƙawar nan tata, tana iya san mata miji, ire-iren abubuwan nan dai marasa daɗi, har sai da Atun ta fara kuka sannan ta ƙyale ta, don ba za ta iya ganewa ba. Sam ba za ta yarda da irin zumuncin da ke tsakaninsu ba. Amana ɗaya ce, gaman jini ne daga Allah tun da azal ta faɗa rayuwarta. Rauda ta rufa mata asiri, ba ta tunanin a nan duniya wani abu zai ruɗi Rauda ta wulaƙanta ta ba. Wai ba maganar miji ba ne ake yi. Su auri miji ɗaya har zuciyarta ba za ta iya yin baƙin ciki ba. Tana son Rauda domin Allah kamar yadda ita ma take son ta. Bayan sallar isha'i aka shiga hada-hadar tafiya da amarya. A cikin motar da aka ɗauko amaryar mutum uku ne kawai a ciki. Amarya gefen ta, antinta ƙanwar mahaifiyarta, sai Rauda a ɗayan gefen tana riƙe da hannun amaryar. Suna magana ƙasa-ƙasa tana ta rarrashin Atun kan ta daina kukan haka nan, don sun sha kuka tare har kamar za ta kamu da ciwon kai. Anguwar Jan Gwarzo ne gidan Bara'atu. Da 'yar tafiya kafin ake isawa. Motar suna shiga gidan aka datse taron mutanen da ke waje don mutanen sun yi yawa sosai. Gashi an shigo da amaryar. A nutse Teti cike da isa irin ta uwar amarya ta ce, "Direba, ba na son kowa a hanyar ɗakin yarinyata. Idan na shiga da ita don Allah a dakatar da kowa. Ba na so kowa ya shigo. Idan na ce kowa ina nufin kowa da kowa." A lokacin da take wannan bayanin Rauda kaɗai ke jinta. Ita Atun hankalinta na wajen mutanen da ke tare tana mamakin karar da aka masu. Yawanci kuma saboda Rauda aka masu wannan karar. A hankali Rauda ta ɗauke dubanta daga kan Teti, tana iya cewa ta jima da sanin matar ba ta son zumuncinta da Bara'atu. Akwai lokuta da ƙiri-ƙiri ta nuna ba ta son zumuncin nan nasu saboda yanzu ba a ƙawar arziki. A lokacin da ta ɗauke wa Bara'atu ƙafa da gidansu sai da mahaifiyarta ta same ta da kanta ta mata faɗa, ta mata faɗa ne suka koma kamar da. A kullum idan ta ga irin haka takan jaddada wa ranta addu'ar da take yi wacce ta tabbata Allah ba zai kunyata mu'amalarsu ba domin saboda Allah take tare da ita. A yau ɗin ba ta yi farin cikin ci gaban Atu ba, ba za ta zamo mai baƙin ciki ba. Atu ita ce ‘yar uwarta da ta rasa, ita ce wacce take faɗa wa damuwarta ta yi kuka ta share mata hawaye. A hankali ta samu ta silliɓe daga cikin ƙawayen makarantarsu har ta samu ta fito bakin babban titi. Cikin nutsuwa ta shiga takawa a ƙafarta, ba don ba ta da abin hawa motar kowa ba gidansu a'a, sai dan fatanta Allah ya sa idan ta isa mama ta yi barci shikenan, ba sai ta tisa ta da cin zarafin da ta saba ba. Tun kafin ta fito daga unguwar su Atu, wato gidan da aka kawo ta aure, wasu motoci biyu suka shawo kwanar masu shegen ɗaukan ido da kyan gaske. Ba ta yi zato ba sai gani ta yi sun tsaya dab da ita, hakan ya sa ta dakata dole da tafiyar da take yi tana kallon motar. A lokacin da madubin baya ya buɗe idanuwan da suka sauka a fuskar ango, murmushi ya bayyana a fuskarta. Ta ce, "Kar dai ka ce min har an rako ka." Shi ma cikin barkwancin da suka saba da juna bayan ya roƙi amini kuma aboki a wajensa kan sai ya zo rakiyarsa, har yana faɗan kar ya tsayar da shi zai je gaisar da Hajiya yau, sai ka ce auren farko. Ya ce da shi, eh lallai ba auren farko ba ne, amma soyayyar farko ce, don Allah ya raka shi. Sai gashi kuma ya tsayar da su a bakin hanya, wai ga aminiyar amarya ko me. Shi yasa ya gama cika fuskarsa ya zuba masa ido, shi ma yana jira ya gama wulaƙancin su tafi. Dan murmushi ya ce, "To yaya zan yi da raina aminiyar aminiya? Ban gane ba. Har kin taho baki tsaya kin ƙwaci buɗar kan ba?" Murmushi ta sake yanzu ma cikin tsararriyar sanyayyar muryarta ta ɗan girgiza kai ta ce, "Wannan ai ka san ko da ban ƙwata yau ba bashi ne, bana so na yi dare ne na rasa abin hawa daga nan zuwa gidanmu." Ɗaya daga cikin abokansu da ke gaba ne ya leƙo shi ma cikin shigar tasa gizna sai ƙanshi suke, ya ce, "A'a haba aminiyar aminiyar aminiya, kin san dai ba za mu bar tsaleliyar budurwa irin ki neman abin hawa ba ko? Me amfanin mu? Shigo mu je, idan muka ajiye shi da kaina zan kai abata nima gida ko?" Tunda suka fara magana kamar da ya ambaci abin da suka yi a gaban ƙaramar yarinyar da muryarta ya saka shi fasara ta haka bai ma gane Ta ɗazu da rana ba ce. Ransa ke ƙuna har sai da ya ji wani balagaggen rashin da'a wai ta shigo su je. Ya saka shi kallon na gaban da duban hakan ba za ta gyara ka ba, sannan ya ɗan kalli angon ƙasa ƙasa ya furta, "Ba na son ɓata lokaci, mu je mana." Ya ƙarashe yana sauke idanuwansa akan fuskarta. A lokacin da ita ma ta kalli tasa fuskar, dan daga jin wannan magana yanayin magana a kamilance ta rashin mutunci ta mata kama da ta wanda ya ce a kore su ɗazu baya son surutu. Ai kam tana sauke idanuwan da suka sauka a fuskarsa. Kasancewarta mai baiwa irin ta ji ya saka abin da ya faɗa tsaf a cikin kunnenta, har ya zamo a yanzu ta kasa haɗe yanayi na harara da watsarwa da idanuwan da suka ɗauko, sannan ta kalli angon. Bayan ya yi murmushi ƙasa-ƙasa sosai ta ce, "Zan dawo ne, kar ka kakkaɓe aljihun don nawa bashi ne." Daga haka ta juya ta miƙar da tafiyarta don gaba ɗaya nuna ta yi ba ta jin ɗayan yaren abokin angon ba. "Yusuf, please kar ka fita mana," Alhaji ke faɗa yana ƙoƙarin hana shi fita a motar don takaici su ya saka su tsayawa da nufin zai fice. Idanuwansa ya ɗan lumshe ƙasa-ƙasa ya ce, "Zan zo fa, kaga zan je har wajen su Alhaji ne, bana so na cika dare." A dole Alhajin ya bar shi yana kallo har ya buɗe ɗayar motar ya shige baya. Motar da ke ɗauke da 'yan mata biyu sai abokinsa da kuma direban sa suka ɗauki hanyar fada. Ajiyar zuciya Alhajin ya sauke yana fatan ganin ranar da amininsa zai daina wasu halayya da suka zamo ba su da amfani a duniyarsa. A matsayinsa da darajarsa sam ba su kasance shi ba. Sai dai abin da za a fasara a halin nasu da shi menene shi ne azal ya ɗauka a gidan nasu ko ƙarfin jinin da ke yawo a jikinsu ne ya ja haka. Rayuwar dai ga ta nan kowa da tasa a ɓoye. Shi ne uban garin nasa ba ɓoyayye ba ne tunda ba uban da yake tsoro. A lokacin da Rauda ta ƙarasa gidansu dare ya tsala sosai, amma ƙofar gidan a buɗe take. Hakan ya sa ta gane cewar uncle ɗinta ya dawo gida yau. Ajiyar zuciya ta sauke a lokacin da ta gan shi zaune saman kujera yana kallon ƙofar shigowa. Ƙarasawa ta yi inda yake zaunen tana dubansa da kula ta ce, "Barka da warhaka Abu." Yanayin da yake ciki na damuwar ganin dare na neman tsalawa bata shigo ba bai gushe a fuskarsa ba ya ce, "Daga ina kike 'yar gidan Abu? Har dare yayi haka baki shigo ba. Tara fa har fa neman ki na je yi." Ajiyar zuciya ta sauke tana ji a can ƙasan zuciyar tana da wanda idan yana cikin hayyacinsa yake tunawa da ita. Tana da wanda ke damuwa da shigowarta in har yana cikin hayyacinsa. A sanye ta ce, "Ka manta yau ne auren Bara'atu? Daga kai ta miki Abu." Ajiyar zuciya ya sauke mai nunin ya samu salama a zuciyarsa. A sanye ya ce, "Rauda na, ki yi haƙuri da yanayin rayuwa kin ji? Ki ci gaba da saka ni a addu'a. Kin ga wannan lokacin ban kashe kuɗin ba na dawo da na tuna da ke da ƙanninki. Insha Allah ni na san zan daina abin da nake yi. Na zo na kula da ke, ki kama mutuncin kanki. Kin ji 'yar gidan Abu?" Idanuwan da ta ji sun cika da ƙwalla. Ya Allah, ina ma a ce ta waye gari baffanta ya daina dukkan rayuwar nan da yake yi ta wulaƙantar da kai. Da sai ta fi kowa farin ciki kuma tana kyautata zaton samun 'yanci irin na wasu 'ya'yan masu 'yanci. Sai dai kash. Haka yake faɗi kullum kuma addu'ar kuwa yi take yi, amma ko yanzu alhamdulillah mutanen da idan ta yi zafi za a kawo shi a watsar ya sha bashin giya yau har ya riƙo canji kwanci tashi wata rana ana iya wayar.
Kash masu sauraro, laifin daɗi ƙarewa. Mu yi haƙuri mu kwana da ku a nan, sai dai mu haɗu da ku a kashi na gaba. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai farin jini, wato Taskar Makaranci, to ku danna mana subscribe kana ƙararrawar sauti domin samun sababbin littattafanmu da zaran mun ɗora.